One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Kaga alfarman da Allah ya ma wanda suke Arfa ya shafe mu, ya shafi duk wanda yake bayi arfan, matuƙar musulmi ne mai imani, ya shafe shi. Ashe kenan kika waye gari ran Arfa ko ka waye gari ran Arfa, aka samu imani a zuciyanka komin kashin sa, to Allah ya gafarta miki, Allah ya gafarta maka, Allah ya gafarta mun, ko da ba ma Makka, ko da ba mu je aikin hajji ba, albarkacin wannan rana na Arfa. Domin ranar Arfa ba kawai a Makka ake yin ta ba, duk duniya gobe Asabar ran Arfa ne, a ko ina kake a duniya kana cikin ranar Arfa, kuma alfarmar ranar ya shafe ka ko ya shafe ki. Don haka manzon Allah ya ce ga dukkan mutane ne gaba ɗaya, ga dukkan mutane ne gaba ɗaya. Don haka kenan sai mu tsaya a duk inda muke mu daraja wannan rana, mu girmama wannan rana, domin yadda Allah ya samu a cikin garaɓasarta, mu ma mu ɗauki ranar da mutuntawa da girmamawa, mu yi abin da ya kamata mu yi. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, inna aduwallahi Jibril Iblisa, haƙiƙa abokin gaban Allah shine shaidan Iblis la'anannan Allah. Yace ma in alima anna Allah azza wa jalla qad istajaba du'ai, idan ya gane cewa Allah yana karɓan addu'a na a wannan rana, wa gafara li ummati, kuma ya san cewa Allah yana gafara wa al'ummata a wannan rana, a hazar turab faja'ala ya hasu ala ra'asihi, sai ya ɗibi ɗan ƙasa yana watsawa makansa dan bakin ciki, wa yad'u bi wailin, yana cewa wayyo wailin ya tabbata gare ni, wayyo wailin ya tabbata gare ni, wa subur, ya ce wayyo halaka ya tabbata gare ni, wayyo halaka ya tabbata gare ni. Manzon Allah ya ce ja'altu adhaku mimma ra'aytu min jaz'ihi, sai ne kuma in kasance ina dariya ina jin daɗi, in ji manzon Allah, saboda yadda na ga shedan ya gajiya, yau an ƙure shi, yau shine yake kiran halakawa kansa. To a ranar Arfa ake samun wannan. Duk ranar Arfa Iblis yakan zama cikin damuwa, yakan kira halaka ma kansa, domin ga Allah yana gafarta wa bayinsa, shi kuma baya so, shi kuma baya so. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce ma ru'ya shaytanu, ba a ganin shaydan a wannan rana yawmun asgar, ya ce ba wani ranar da ake ganin shaydan yafi kaskanta wa ahqara, yafi walakanta, wa azhar, a wani ruwaya wala agyaza, ko yafi tsananin fushi da bacin rai fiye Arfa, fiye da ranar Arfa. Wa ma zaka, aka ce me yasa shaidan yafi kaskanta, yafi walakanta, yafi bacin rai ranar Arfa? Manzon Allah ce illa anna rahamata tanzilu fihi, face dalili shine rahamar Allah tana sauka a wannan rana, fa yatajawazu an zunubil azam, Allah sai ta gafarta wa bayansa manya-manyan zunuban da suka yi, manya-manyan zunuban da suka yi, Allah zai ta gafartawa. Abinda kuma shaidan bai so kenan, a ce Allah ya gafarta maka ko Allah ya gafarta miki. Me shaidan yake so? Ya samu abokan tafiya jahannama. To Allah ka raba mu da sharrin shaidan, Allah ka ƙara tsine masa, Allah ka ƙara la'antarsa, Allah ka fidda mu kaidinsa, Allah ka kai mu aljanna, ka kai shi wutansa shi kaɗai. Don haka a wannan rana babu ranar da shaidan ya fi bakin ciki da damuwa kamar ranar Arfa. Aka tambaya me dalili, manzon Allah ce a wannan rana ne rahama take sauka ga bayan Allah gaba ɗaya, kuma Allah ya gafarta wa bayinsa manya-manyan zunubansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idza kana yawm Arfa, idan ranar Arfa ya zo, yanzilullahu azza wa jalla ila sama'i dunya, Allah yakan sakko zuwa ga saman duniya, fa yubahi bihi bikumul mala'ika fa yaqul, mala'iku suna yaban mutane suna cewa unzuru ila ibadi. A Allah ya ce unzuru, ku mala'iku ku duba, ila ibadi, zuwa ga bayina, a tauni da suka zo min, shu'usan, sun yi fatsi, sun yi daga-daga, sun yi datti, gubaran, sun yi ƙura, min kulli fajjin ami, daga sassan duniya daban-daban. Ashhadukum, ku mala'iku ku shaida cewa anni qad gafartu lahum, ni Allah na gafarta musu. Ka san da da kafa ake zuwa Makka, shi yasa wannan hadisi ya zo da cewa mutane sun yi ƙura, sun yi daga-daga, sun yi fatsi-fatsi, sun yi datti saboda sun tako daga ƙasarsu zuwa Makka da kafa. Amma yanzu a jirgi ne, ba wannan maganan wannan ƙoran, ba wani abu, duk da ana samun ɗaiɗaiku da suke taka su tafi a kafa. Ko wancan shekara an samu wanda ya je aikin Makka da kafa wancan shekara.
Kullum shekara ana iya samun mutum da ya biyu su taka su tafi da kafa. To da ba jirgi ba mota, da kafan ake tafiya kowa ma. To an yi ƙura, an yi datti, an yi fasfatsi, sai Allah ce ka duba bayina da suka zo gare ni, sun yi ƙura, sun gaji, sun wahala daga kowane sassa a duniya. To mala'iku ku shaida na gafarta musu. Allah ka gafarta mana gaba ɗaya. Fa yaqulul mala'ika, sai mala'iku su ce wa Allah, ya Rabb, ya Ubangiji, fihim fulanun wa fulanun, a cikin waɗannan fa da kace ka gafarta musu nan fa akwai wane mutumin banza ne, akwai wane mutumin banza ne, akwai wance mazinaciya ce, akwai wane mazinaci ne, akwai wane barawo ne, akwai wane dan fashi ne, akwai wane kaza ne kaza ne, haddasu ya Allah. Fa yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce qad gafartu lahum, haddasu na gafarta musu. Allahu akbar, Allahu akbar. Dan uwana, ka ji ranar Arfa kenan, ka ji darajar ranar Arfa, ka ji darajar ranar Arfa kenan da kuma darajar aikin hajji. Wallahi Allah ce hadda mutanen banzan cikinsu, in dai danne suka zo niyyarsu aikin hajji ce, niyyarsu mai kyau ce, ba su je aikin banza a Makka ba, ba ta je zina a Makka ba, bai je yin sata a Makka ba, ba ya je tsubbace tsubbace ba ne a Makka, ba addu'a na ƙarya ya je wa manya ba, ibada ya je yi, zuciyar shi ta yi kyau, niyyar shi ta yi kyau, Allah ce a sa hadda shi, a sa hadda shi. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, fama min yaumin, babu wata rana, aksara atiqan, da Allah ya fi yawan iyauta bayi zuwa aljanna, runduna runduna Allah ke iyauta mu zuwa aljanna, runduna runduna, jama'a jama'a, haka Allah yake iyauta bayinsa a ranar Arfa zuwa aljanna, ya katange su daga shiga wuta ya kai su aljanna. Min yawmin Arfa, babu wannan rana kamar ranar Arfa. Yar uwana, ina zaki makara a wannan rana na Arfa kina wani shirmen banza, baki tsaya kin bauta ma Allah ba. Dan uwana, ina zaka makara a wannan rana na Arfa baka tsaya ka bauta ma Allah ba? Ya aka yi wannan rana yazo samu baka azumi? Ya aka yi wannan rana yazo ya samu baki azumi? Dan haka maganan babu azumi ran Arfa da wai dan ranan Asabar, babu wannan maganan a musulunci, babu wannan maganan. Azumin ran Arfa kowace rana ya zo ana yi, kana azumin Arfa ne ba kana azumin ran Asabar ba ne. Da haka duk wanda ya ba da fatawar cewa wai ba azumin Arfa dan ya zo ran Asabar, ya tafka babban kuskure a mahanga na shari'ar musulunci. Sai dai mu ce Allah ya gafarta masa kuskurensa inda kyakkyawan niyya yayi. Dan haka ayi azumi ran Arfa, ayi azumi ran Arfa, ayi azumi ran Arfa, ayi azumi ranan Arfa. Don Allah mu ribanci wannan rana. Ba lallai ba ne wani shekaran ya zago kina da rai, ba lallai ba ne wani shekaran ya zago kana da rai. Hala wannan shine arfanka ta ƙarshe, hala wannan shine arfanki ta ƙarshe, hala wannan shine arfata ta ƙarshe, in Allah ya samu waye gari gobe da rayi. Na haka mai ƙoƙari mu daraja wannan rana. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace, khairu ma qultu ana wa nabiyyun ba'di min hadha al-yawm la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzon Allah ya ce mafificin abin da na kasance nake faɗa da annabawan da suka zo kafin ni a wannan ranar Arfa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi ake so ka fi yawan karantawa a wannan rana. Sai ka bi baya da salatin manzon Allah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah daga ƙarshe ka ce wa nahnu ma'ahum, mu muna tare da su da suke aikin haji. Aƙalla kai wannan 100 kamar yadda wani ya zo a wani hadisi, wancan addu'ar ma ta farko kai 100 kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi. In ma ya fi 100 babu laifi, in ma kai bai kai 100 ba babu laifi. Ka yawaita wannan addu'a, ka yawaita wannan addu'a. Ka sani babu ranar da Allah yake kuɓutar da bayansa daga wuta zuwa aljanna kamar ranar Arfa. Kuma ga abin da manzon Allah ya kasance yake faɗa da shi da annabawan da suka zo kafin shi kenan, ya gwada maka tun kafin manzon Allah ana Arfa, ana aikin haji, annabawan baya sun yi, manzon Allah shi ma gadanta yayi daga annabi mu Annabi Ibrahim, uban mu Annabi Ibrahim. Ba manzon Allah ne zo da aikin hajji ba, shi ma gada yayi, shi ma gada yayi kamar da sauran annabawa suka gada su ma sun yi. Na haka manzon Allah ya bi sahu, shi ma yayi.
Sannan mu dage da addu'a ranar Arfa. Kina da damuwa, kana da damuwa, ina da damuwa, kowa na da damuwa, to ga lokacin karɓan addu'a yayi. Ga ranar karɓan addu'a ranar Arfa, ka dage da addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, khairu du'a'u du'a'u Arfa, mafi alkhairin addu'a addu'a ranar Arfa. Kuma duk inda kike wannan falalar ranar za ta shafe ki, ba sai kina Makka kina Arfa ba, a ko ina kike, a ko ina kake, kai addu'a Allah zai karɓa. Khairu du'a du'a yawm Arfa, mafi alherin addu'a shine addu'an da aka yi shi ranar Arfa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka wannan shine kaɗan daga cikin falalar ranar Arfa. Kuma kamar yadda muka faɗa, mun karanta hadisai akan azumtan wannan rana, a dage a yi azumin wannan rana na Arfa, duk da cewa ran Asabar ne ya halarta, domin azumi ne muqayyad, ba azumi ne mutlaq ba, ba azumi ne rawatib ba, azumi ne wanda an keɓance shi da ranaku. Don haka ranakun da lokacin da ake yi, wannan dalilin ake azumta, ba wai ranar kake azumta ba. Don haka azumi gobe Asabar ya halarta, sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yayi kuma yayi umarni a yi. ‘Yan uwana, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mana cikin wanda zai yanta mu daga wuta zuwa aljanna a wannan rana. Allah ya sa mana cikin wanda zai gafarta mana zunubanmu na shekara 2 baya da shekara guda nan gaba. Ya Allah ya sa mana daga cikin wanda za mu amfani wannan rana. Allah ya sa kuma muna cikin wanda zai kai mu aljanna alfarman wannan rana. Muna roƙon Allah ya sa mu ga wannan rana lafiya. Muna roƙon Allah ya maimaita mana na baɗin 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 baɗi da ba mu aran rai cikin kyakkyawan ahali da ɗabi'a da kuma rayuwa mai kyau, mu ga shekaru na gaba. Wanda suka mutu kafin wannan rana Allah ya gafarta musu, wanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, mu da muke da rai da lafiya Allah ya ƙara mana lafiya mai amfani a rayuwarmu, Allah ya ba mu nisan kwana mai amfani a rayuwarmu. Dan manzon Allah ya ce mutumin da ya ji ya samu alheri a rayuwa shine man ɗala umruhu wa hasuna amaluhu, wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma ya yi aiki mai kyau, ba rayuwa ta yi tsayi a yi aiki mummuna ba. Allah ya gafarta mana, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ƙarya ne ya nisance mu da ita. Insha Allah darasin mu na gaba shi za mu darasi akan lahiya da kuma sallan Idi. Shugaban wannan cibiya dan uwanku har kullum mai shari'a Malam Kabir Suleiman yake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.